Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Rashin Sani Ya Fi Dare Duhu, wallafar Hawa Usman Jidda. Ita ma tarar ya kwance kana ta miƙe ta faɗa ban ɗaki ta yi wanka, har ya ɗauro alwala ta fito ta sanya kaya marasa nauyi ta yi sallah. Kana ta fita falo, Mamu na zaune hannunta riƙe da waya. Sana na fitowa Mamu ta kalle ta tace, "Au, dama kin dawo?" Gudun kar Mamu ta yi mata faɗan ta yi dare yasa ta cewa, "Wani? Ai tun da na dawo, har na yi bacci na tashi na yi wanka ma." Mamu ta ce, "To amma ya ban ji shigowar ki ba, yanzu ma ke nake kira a waya fa." Dariya ta yi tana zama kusa da Mamu ta ce, "Mamu, yunwa nake ji." Daga tsaye Mamu ta ce, "To kwanta abincin ya zo har inda kike ya same ki." Ta ɗan turo baki ta ce, "Kai Mamu." Mamu ta ce, "Sana, ko dai ni kike so na tashi na ɗebo miki abincin na kawo miki ne?" Ido ta zaro tana dariya ta miƙe ta ce, "Wace ni? Rufa min asiri Mamu." Mamu ta ce, "To ai alamar hakan na gani." Ta shige kicin tana dariya. Shinkafa da wake da mai da yaji ta zuba a plate, sai haɗin salad da kwai da ta zubo a gefe. Ta sanya a cikin tire kana ta ɗauko fanta ta fito ta koma falon ta zauna kusa da Mamu. Mamu ta kalli ɗan abincin da Sana ta zubo kana ta taɓe baki ta ce, "Gulma. Idan wani ya ji kina cewa yunwa yunwa sai ya ɗauka za ki iya cinye duniyar baki ɗaya. Amma ji ɗan abincin da kika zubo kamar za ki bawa baby." Sana ta yi dariya tana cin abincinta babu abin da ya dame ta don har ta manta da wani Samoli. Ta ce, "Yanzu kuma da cin abincin ne da ni da yawa da sai a sanya ni a gaba, yanzu kuma bana ci da yawa kowa ya saka ni a gaba." Mamu ta ce, "Uban wa zai dame ki ke da cikinki idan kin ci kanki, idan ma baki ci ba kanki." Bata kuma cewa komai ba har ta gama cin abincin nata. Ta kwashe kayan ta maida kicin ta wanke kana ta dawo falo kusa da Mamu ta zauna. Mamu ta ture ta tana cewa, "To mage uwar san jiki, ke baki da aiki sai zama jikin mutum, dukkin bikin na nike wa mutane." Shigewa jikin Mamu ta kuma yi tana dariya ta ce, "To Mamu, idan ban na niki jikinki ba jikin wa kike so na nika ma sweet mom?" Mamu ta ce, Baki abin magana, wato yaran yanzu Allah ya yi muku wayo, duk ta inda aka biyo muku sai kun bulle ko?" Sana ta yi dariya tana ƙara shigewa jikin Mamu. Murmushi Mamu ta yi haɗi da girgiza kai ba tare ta ce komai ba. Nan jikin Mamu Sana ta fara bacci, sai wajen ƙarfe 9 Mamu ta tashe ta ta shiga ɗaki tana haɗa hanya. Tana shiga ɗaki ta faɗa kan gado ta ci gaba da baccinta. Wajen ƙarfe 2:30 na dare Samoli ya farka daga wahalallen baccinsa mai cike da tarin mafarkanta. Juye-juye yake yi ya kasa komawa baccin saboda tarin tunanin da suka yi masa yawa. Ganin ya kasa komawa baccin ne ya sa shi miƙewa cikin sanyin jiki ya shiga banɗaki ya ɗauro alwala. Gadonsa ya koma ya zauna ya zura jallabiya haɗi da shimfiɗa sallaya ya dinga jera na fulfuli. Bai sallame sallar ba sai da ya ji an fara kiran sallar farko kana yayi sallama. Ya daga hannayensa sama yana kwararo addu'o'i akan Allah ya bashi nasara akan Sana ya kuma ɗora shi akan ta. Ta so shi koda kwatankwacin yanda yake son ta ne. Sai da ya ji an kira sallah kana ya shafa addu'ar. A hankali ya miƙe ya fita masallacin da ke manne a jikin gidansa. Bayan sun yi da sallah sai da ya tsaya yayi karatun Alƙur'ani mai girma tare da ƙara yin addu'o'i kana ya koma gida. Ya kwanta a kan gado sai kuma ya je yana son jin muryarta ba tare da yayi wani kokonto ba ya miƙe ya ɗauko wayarsa ya yi dialing number ta. Dan ya riƙe da mallakar nambar tata, jin wayar ta soma ringin ya sa gabansa faɗuwa da ƙarfi, cikin ransa ya ce, "Ya salam, wai yau ni ne nake tsoron mace." Sana na kwance a cikin duniyar daddaɗan baccinta ta ji ringin ɗin wayarta, bata ko motsa ba har kiran ya tsinke, kamar ba zai sake kira ba sai kuma ya sake dialing. Sama-sama cikin bacci ta kuma jiyo ringin ɗin wayar tata, tsaki ta yi kana ta shiga laliban wayar ba tare ta motsa ko ta buɗe idanuwanta ba. Cikin bacci ta yi picking haɗi da kara wayar a kunnenta. "Hello," ta faɗa cikin muryar masu bacci. Ido ya limshe tare da dafe saitin zuciyarsa saboda yadda ta buga da tsananin ƙarfi da jin sautin muryarta. Cikin bacci ta kuma cewa hello, jin an yi shiru ya sa Sana cire wayar daga kunnenta ta buɗe idonta da ƙyar ta kalli screen ɗin wayar tana gyara gashin kanta da ya zubo ya rufe mata fuska. Special number ta gani. Wayar ta kuma mayarwa kunnenta ta ce hello, sai da ya ɗauki lokaci kafin a hankali ya buɗe idonsa tare da saita kansa ya ce, "Tashi ki yi sallah," ya faɗa cikin sanyin murya kamar ba Samoli ba. Jin muryar Samoli ya sa ta yi saurin buɗe idanuwanta tar haɗi da cire wayar daga kunnenta ta ƙara kallon wayar cike da mamaki. Cikin zazzaƙar muryarsa ya ce, "Ki tashi ki yi sallah." A hankali ta mayar da wayar kunnenta tana gyara kwanciya ta ce, "Ina ka samu namba ta?"
Bai ba ta amsar tambayar ta ba, ya ce, "Na ce ki tashi ki yi sallah ko?" Za ta kuma yin magana ya ce, "Na ce ki tashi ki yi sallah," ya faɗa a tsawace. Baki ta turo kamar yana ganin ta, cikin muryar bacci ta ce, "To." Ya ce, "Ke ni kike turo wa baki?" Ido ta zaro haɗi da cire wayar daga kunnenta ta kuma dubawa, kana ta mayar da wayar kunnenta ta ce, "Ni kuma?" Ya ce, "A'a ni." Shiru ta yi bata ce komai ba, tana limshe ido saboda baccin bai sake ta ba. Ya ce, "Tashi." Cikin muryar murya ta ce, "Na tashi ayi." "Tashi zaune to." Mamaki ne ya ƙara kama ta na yanda aka yi ya san bata tashi zaune ba, still tana kwance. Mamaki ko? Ido ta kuma zarowa za ta yi magana ya ce, "Maza ki tashi zaune." A hankali Sana ta tashi zaune, ya ce, "To tashi tsaye." Nan ma babu musu ta miƙe tsayen kamar yadda ya umarce ta. Ya ce, "Shiga ban ɗaki." To, ta ce tana murza idonta da ke cike da bacci, sai da ya ji ƙarar buɗe ƙofar ban ɗaki kana ya kashe wayar ba tare da ya yi magana ba. Alwala ta ɗauro kana ta fito ta shimfiɗa sallaya ta zura hijabi kana ta tada sallah, sai da alfijir ya keto kana ta shafa addu'ar ta koma ta kwanta. Shiko yana kashe wayar gida yayi tare limshe idonsa har bacci ya awon gaba da shi. Karfe 8 na safe alam ɗin da ke kan bedside drawer ya haururi. A hankali ya miƙa hannunsa ya kashe alam ɗin. Ya ɗan jima a kwance kafin ya juya a hankali, da ƙyar ya buɗe idonsa kana ya miƙe ya shiga banɗaki. Wanka yayi ya shirya cikin ɗanyar gizna dark blue. Takalminsa cover shoe ne, ya ɗaura agogon Rolex a hannunsa. Sannan ya ɗora hula baƙa. Kasancewar shi fari ne fat, sai kayan suka yi mugun karɓar jikinsa suka yi masa kyau. Turaruka kala-kala ya fesa masu daɗin ƙamshi, kana ya fito falo. Iskewa ya yi har kukunsa ya gama jera masa abinci akan dining table. Bai ko kalli inda abincin yake ba ya fita. Karfe 9 daidai na safe motarsa ta yi parking a harabar makarantar. Sai da ya ɗauki lokaci cikin motar kafin ya zuro kafarsa ɗaya a hankali. Sai da aka yi sakanni ya ƙara zuro ɗaya kafar. Nan ma sai da aka ɗan ɗauki lokaci mara tsawo kafin ya fito gaba ɗaya. Hankalin gaba ɗaya jama'ar da ke wajen yayo kansa. "Wow, oh my God," cewar gaba ɗaya mutanen da ke wajen. "Allah ya yi halitta a nan," wata yarinya ta faɗa. Cikin takunsa na isa da takama haɗi da izza ya shiga takawa zuwa ofis ɗinsa. Yayin da gaba ɗaya hankalin kowa yana kansa, ba iyakacin mata kaɗai ke kallonsa ba, har da maza sun kafe shi da idanu. Sai da ya shige ofis ɗinsa kowa ya maida hankalinsa jikinsa. Yana shiga ofis ɗinsa ya zauna a kan sofa, haɗi da jan tsaki ya ce, "Mayu kawai." Aiki Samoli ya fara yi a cikin system ɗinsa, kasancewar next week za a soma second semester exam. Duk bayan minti ɗaya biyu sai Samoli ya ɗago kai ya kalli gate ta window, haɗi da duba agogon hannunsa. Aikin kawai yake yi amma gaba ɗaya hankali da nutsuwarsa yana wajen Sana. Ganin har ƙarfe 11 na safe Sana bata shigo makaranta ba, ya sa shi miƙewa ya koma kan sofa yake shingiɗa tare da limshe idanuwansa. Idonsa limshe ya ciro wayarsa daga aljihunsa haɗi da buɗe idonsa a hankali ya sauke akan wayar. Ya ɗauki lokaci yana kallon wayar tare da juya ta a hannunsa, yana tunanin ya kira ta ne ko kar ya kira ta. Inda daga ƙarshe yanke shawarar kiranta ba tare da ɓata lokaci ba yayi dialing number ta. Sana na kicin tana girkin rana ta jiyo wayar ta na ringing a falo. Hannunta ta goge da towel kana ta nufi falo da sauri gudun kar kiran ya yanke. Ganin number Samoli ya sa ta ja tsaki haɗi da maida wayar ta ajiye ta koma kicin ta ci gaba da aikinta. Har wayar ta tsinke bata ɗauka ba. Ƙara kiran wayar yayi a karo na biyu. Mamu ce ta ce, "Wai ni Sana, wannan ba wayar ki bace ake ta kira?" "Eh, ita ce." Mamu ta ce, "Shine kuma dan iskanci kina ji ana kiran ki ba za ki ɗaga ba?" Shiru Sana ta yi bata ce komai ba. A fusace Mamu ta ce, "Zo ki ɗauki wayar nan tun kafin na saɓa miki." Baki ta turo tare da goge hannunta da towel ta fita. Sai cika take tana batsewa ta ɗauki wayar. "Hello," ta ce, sai da ya limshe ido kana ya ce, "Me kike yi ina ta kiran ki ba za ki ɗauka ba?" Fuska ta kuma haɗewa kana ta ce, "Abin da ya dace." Idonsa da ke limshe yayi saurin buɗewa ya ce, "Ke, ni kike faɗawa haka? Halin naki zaki fara ko?" Baki ta cuno ta ce, "Wanne irin hali ne da ni?" "Bakin hali," ya bata amsa kai tsaye. Murmushi ta yi mai sauti kana ta ce, "A hakan dai." Ya gane abin da take nufi don haka ya yi murmushi amma sai gyara murya ya ce, "Uban me ya hana ki zuwa makaranta a yau?" Jin yadda yake magana a daƙile kamar an saka shi dole yasa ta taɓe baki ta ce, "Ba mu da lectures yau." Ya ce, "To idan ba ku da lectures sai ki ki zuwa ki yi karatu bayan kin san next week za ku fara exam ɗin second semester?" "Zan zo gobe insha Allah," ta faɗa cikin ƙosawa da wayar. "Ki tabbatar kin zo yau don zan yi CA." Dariya ce ta ƙwace mata don ta gane wayan Samoli so yake ya ganta. Ba tare da ya kuma yin magana ba ya kashe wayar yana murmushi don shi kansa ya bawa kansa dariyar. Washe gari tun ƙarfe 8:30 na safe Sana ta shiga makaranta. Arif ne ya ajiye ta.
Shi ma motarsa na yin parking, ya jima a ciki yana kallonta, kana ya fito ya nufi ofis ɗinsa ba tare da ya kalli inda take ba. Ita ma bata kalli inda yake ba, ta nufi class ɗinsu. Tana gab da shiga class ɗin ta ji wayar ta soma ringing, tsayawa ta yi cak haɗi da kallon screen ɗin wayar. Ganin masifaffe ɗan ana ce, don haka ta yi saving number Samoli, ya sa ta yi rolling idanuwanta, kana ta yi picking. "Zo," ya faɗa a taƙaice, ba tare da ya jira amsar ta ba ya kashe wayar. Tsaki ta ja, kana ta nufi ofis ɗin nasa. Sai da ya bata izinin shigowa kana ta shiga. Kishingiɗe ta same shi akan sofa idanuwansa a limshe. Ta kai kusan minti 10 ba tare da ko motsi ba. Ganin haka ya sa ta cewa "Gani." Banza yayi da ita ba tare da ya motsa ba. Baki ta tura ta kuma cewa "Gani na zo. Ni kike zumburawa baki?" Kallonsa Sana ta yi, ta ga idanuwansa a rufe suke. Ya ce, "Duk sanda na kuma yi miki magana kika zumburo min baki sai na murɗe bakin," ya faɗa ba tare da ya buɗe idonsa ba. Ganin an kuma ɗaukar lokaci bai yi mata magana ba ya sa ta cewa, "To ko in tafi ne? Da ni na kira ki?" Kallonsa ta yi cike da mamakin rainin hankalinsa, kanta ta kawar gefe ta ƙi bashi amsa. "Tambayar ki nake yi." A daƙile ta ce, "Kai ne." A hankali ya buɗe idonsa ya sauke su a kanta ya ce, "Wa na aika ya kira ki?" Banza ta yi da shi bata bashi amsa ba. Ya ce, "Uhum, ke nake sauraro. Yanzu fa ka kira ni a waya kace na zo." Ido ya zaro kamar gaske ya ce, "Wa? Ni ɗin?" Ya faɗa yana nuna kansa. Kallonsa kawai ta yi ba tare ta ce komai ba. Ya ce, "Ni ban kira ki ba, amma mu ga lambar da ta kira ki." Ya faɗa yana miƙa mata hannu. Ƙin bashi wayar ta yi ta kau da kanta gefe. Don ta lura hankali yake son raina mata. Ido ya kafe ta da shi bai janye hannunsa ba ya ce, "Ba ni wayar mana." Sosai Sana ta haɗe ranta murtuk yanda ka san an yi mata sammacin mutuwa, kamar ba za ta bashi ba sai kuma ta miƙa masa. Karɓa ya yi tare da dialing nambar sa, bai san sanda dariya ta kubce masa ba. Ganin ta yi saving nambar sa da masifaffe ɗan anace. Kallonsa ta yi fuskarta a haɗe murtuk ta ce, "Menene?" Screen ɗin wayar ya juya mata cike da jin kunya. Sana ta sunkuyar da kanta ƙasa. Yana dariya ya ce, "Ashe ni ɗan anace ne? Kuma masifaffe ko?" Ya faɗa yana kallonta. Instead of ta bashi amsa sai ta yi ƙasa da kanta tana wasa da ‘yan yatsunta. A hankali ya miƙe ya je dab da ita yanda suna jiyo numfashi da bugun zuciyar junansu. Haɗi jefa idonsa cikin nata yana kallon cikin ƙwayar idonta. Kallon da yake yi mata ne yasa ta yi saurin sunkuyar da kanta ƙasa. Hannu ya sa ya ɗago haɓarta, muryarsa can ƙasan maƙogwaro ya ce, "Ba zan canja yadda kika yi saving number ta da hannuna ba, but I promise you zan saka hannun da ya rubuta hakan ya canja da kansa, ya mayar my sweet ko kuma my heart ko kuma my heartbeat." A hankali ta ɗago kanta ta yi murmushi haɗi da cewa, "Never." Murmushi ya yi shi ma, kana ya sanya hannuwansa ya dafe bango ya sanya ta a tsakiyarsa, haɗi da sunkuyo da kansa ya kai bakinsa saitin kunnenta. Muryarsa can ƙasa ya ce, "Ke fa kika ce na bawa soyayya dama ko?" Sexy eyes ɗinta ta zuba masa yanda yake yi mata wani irin kallo yasa ta saurin mayar da idon ta ƙasa. Muryarsa ba ta fita sosai ya ce, "To na ba ta dama yanzu kamar yadda kika ce, kin ji Molly's Happiness and Princess?" Ya faɗa yana goga hancinsa saman wuyanta. Ido Sana ta rintse da ƙarfi kana ta buɗe. Cikin kyarmar jiki ta sunkuya ta bi ta gefensa yana ƙoƙarin riƙo ta, ta yi saurin buɗe ƙofa ta fita jikinta na tsuma. A ƙofar ofis ɗin ta tsaya tare da jingina da bango tana mayar da numfashi. Mayafinta ta sanya tana goge gumin da ke zubo mata. Shi ko tana fita ya zube a kan sofa haɗi da rintse idanuwansa. Yana sauraron yadda zuciyarsa ke bugawa da tsananin ƙarfi. Shi kansa yana mamakin mugun son da yake yi mata da har yake yin tasiri mai ƙarfi a kansa, yake son ya yi losing control ɗinsa idan ya ganta ko kuma ya kasance tare da ita. Da daddare kimanin ƙarfe 9 Samoli ya kira Sana ta ƙi yin picking, ya ƙara yin dialing amma ta ƙi ɗagawa. Murmushi ya tura mata text kamar haka: "Cikar mutum shine wanda ya san daɗin so ya san ɗacin ƙi, ba burgewa ba ne kana ce akan abu ɗaya. Mutum wayayye kuma mai ilimi shi ke bambance tsakanin aya da tsakuwa. Ki gwada yin soyayya don ki san inda duniya ta dosa, ki jarraba amincewa da soyayya ta don ki san daɗin rayuwa." Haka ya kwanta cike da baƙin ciki rashin jin muryarta. Sana na kwance a bedroom ɗinta ta ji ƙarar shigowar saƙo, a hankali ta lalubi wayar, ta buɗe ta karanta, tsaki ta ja haɗi da yin cilli da wayar tata. Da asuba ma ya kira ta sau uku amma ta ƙi ɗagawa. Bayan ya idar da sallar asuba ya tura mata saƙo. So ya fi yunwa zafi, ya fi guba da gobara illa. Ya kalli hanta duk inda yake in har bai samu matsuguni da masauki ba. Na san baki san so ba Sana, amma ina son ki bani dama dan na ɗanɗana miki zaƙin so. Na tabbatar za ki yi alfahari da ni. Wayar na gefenta yayin da take zaune akan sallaya bata duba saƙon ba, sai ta gama azkar ɗinta. Tsaki ta ja bayan ta gama karanta saƙon, kana ta haye gado ta yi kwanciyarta. Ko da tashi daga bacci wani text ɗin ta ga ya sake turo mata, "I can't live without you. Idan kika rabu da ni tabbas ni ma zan rabu da duniyar ne."
Saboda ke ce wacce nake matuƙar so da kuma ƙauna, ke ce wadda idanuwana suke son gani a kowane lokaci, ke ce wadda kunnuwana suke son jin muryarta. I love you, my Sana. Ko ta gama karantawa ta ce, "Allah ya kyauta muku, wasu mazan kan ba su da kunya wallahi." Ta faɗa tana fita daga cikin ɗakin. Tun daga ranar Sana bata ƙara shiga makaranta ba, haka duk kiran da Samoli zai yi mata kwata-kwata ba ta ɗauka, ba kuma ta taɓa yi masa replying text ɗin da yake yi ba ko sau ɗaya. Shi ko bai taɓa fashin kiranta ba, a rana yana kiranta wajen sau 5, text kan ba a magana, don Allah ne kaɗai ya san yawan text ɗin da yake turo mata. Sosai hankalin Samoli ya yi mugun tashi, ganin kwata-kwata Sana ta ƙi sauraron sa. Ya shiga cikin matsananciyar damuwa, ko abinci baya iya ci, babu abin da ke damunta. Babu abin da ke damunsa sai wutar santa da ke faman azazzalar zuciyarsa a koda yaushe. Tana ƙara ruruwa, yana jin ko zai rasa ransa ba zai taɓa iya rabuwa da ita ba. Ita ko Sana bata ƙara shiga makaranta ba sai ranar da za su fara exam ɗin second semester. Kasancewar Alek ta shiga school ɗin ya sa ta yin sauri kamar za ta tashi sama. Ta koyi sa'a ba a shigar musu ba. Kusa da Fatima Rose ta je ta zauna. Fatima ta miƙa mata hannu tare da yi mata sallama. Sana ta amsa mata fuskar ta ɗauke da murmushi. Fatima ta ce, "Kin kusa makara fa." Sana za ta yi magana supervisor ɗinsu ya shigo, hakan ya sa ta yin shiru. Su Sana ba su fito daga exam ɗin ba sai 5:30 na yammaci. Samoli na ganin 'yan department ɗinsu sun fara fitowa, ya yi saurin miƙewa ya saɓi system ɗinsa da wayarsa ya fita. Ofis ɗinsa ya tsaya ya rufe, kana ya nufi motarsa cikin takunsa na izza. A ransa yana murnar yau zai ganta, domin dan ita ya tsaya jira. Ya gama abin da yake yi tun ƙarfe 3 na yammaci, ita ya tsaya jira ta fito. A matuƙar gajiye su Sana suka fito, ita da wani ɗan department ɗinsu suka jero suna tafiya suna hira. Fuskokinsu ɗauke da murmushi, kai da kallon su ka san ba su da wata damuwa a duniya. Sana sai murmushi take yi masa, shi ma yana mata, suna kallon juna. A hankali Samoli ya buɗe bayan motarsa, ya saka system ɗinsa da wayoyinsa. Cikin nutsuwa ya juya ya zagaya mazaunin driver, ya buɗe motar da niyyar shiga. Key ɗin motar ya kubce daga hannunsa ya faɗa a ƙasa. Cikin nutsuwa ya sunkuya ya ɗauki key ɗin. Ɗagowar da Samoli zai yi idonsa ya sauka a kan su Sana. Take baƙin kishi ya saukar masa, duk ilahirin jikinsa ya ɗauki kyarma da tsuma. Zuciyarsa ta shiga bugawa da tsananin ƙarfi, tana harbawa haɗi da yin tsalle kamar za ta fasa ƙirjinsa ta fito. Ji ya yi gaba ɗaya yawun bakinsa ya kafe, maƙogwaronsa ya shiga yi masa ɗaci yayin da ƙirjinsa ke yi masa suya. Launin idanuwansa suka canja daga farare zuwa asalin jajaye. Jijiyoyin kansa suka tashi ruɗu-ruɗu. Ido ya rintse da ƙarfi, yana son saita kansa da nutsuwarsa, amma ko da ya rufe ido Sanarsa ya ci gaba da gani tsaye a gaban wani ƙato suna kallon cikin ƙwayar idon juna. Tana sakar masa murmushi. Sana ko bata ma san yana yi ba, balle ta san halin da ya shiga. Takalmin kafar ta ne ya gurɗe, ta yi baya za ta faɗi. Cikin matsanancin zafin nama, matashin ya yi wufiyar riƙo ta ta faɗa jikinsa. Daidai lokacin da Samoli ya buɗe idonsa, haɗi da sauke idonsa a kansu. Tashin hankali ba a sa masa rana. Rashin sani wanda Hausawa suka ce ya fi dare duhu shine ya sa matashin saurin tare Sana. Dan da ya san abin da zai biyo baya, da ya barta ta faɗa a ƙasa ko da za ta karye. Take Samoli ya yi losing control, Pete ya fita daga hayyacinsa, cikin rawa da kyarmar jiki ya nufe su gadan-gadan. Yana zuwa bai yi wata wata ba ya maka wa matashin saurayin nan gigitaccen maruka har guda huɗu a jere. A kiɗi Sana ta ɗago kanta tana gyara tsayuwarta, shi ko yaron durƙushewa ya yi a wajen, take jinsa da ganinsa suka yi ɗaukewar wucin gadi. Ya kai wajen minti 2 zuwa 3 kana saurayin ya dawo normal. Cikin zafin rai saurayin ya ɗago cikin matsanancin zafin zuciya da niyyar rama marin da Samoli ya yi masa. Ciki tsai da hannunsa ganin wanda ke gabansa tsaye cikin wani irin yanayi. A ɗan tsorace saurayin ya zaro ido waje, haɗi da yin baya yana sauke hannunsa. A ƙwafale Samoli ya kalle shi da jajayen idanuwansa ya ce, "So kake ka dake ni?" Ya tambayi yaron yana ƙara matsawa kusa da shi. Sun koyar da kansa ƙasa yaron yayi cikin alamun tsoro yana ja da baya. "Oya, hit me," Samoli ya faɗa a tsawace. "I'm sorry sir, ban san kai ba ne." "I said hit me," Samoli ya kuma faɗa cikin ɗaga murya da hargowa. Maganar da Samoli ya yi da ƙarfi ce ta janyo hankalin sauran jama'ar da ke wajen. Kowa ya tsaya cak haɗi da mayar da hankalinsu gare su don ganin abin da ke faruwa. A kiɗime saurayin ya buɗe baki da niyyar yi masa magana. Ya ƙara masa wasu gigitaccen marukan guda biyu, take bakin saurayin ya fashe, jini ya fara zuba. Ganin jini ya sa Sana zaro ido, har da sanya hannayenta ta rufe bakinta cike da tsoro. "Sorry sir." Kafin yaron ya ƙarasa, Samoli ya ƙara maka masa mari yana cewa, "Am I your mate?" Kai yaron ya girgiza masa cike da tsoro, don yanayin Samoli kaɗai ya isa ya ɗimauta yaron.
Samoli ya ƙara maka masa marin ya ce, "Ba magana nake yi maka ba?" Yaron zai yi magana, Samoli ya ƙara ɗauke shi da mari. Daga yaron har sauran jama'ar da ke wajen babu wanda ya san takamaimai laifin da ya yi masa. Ganin Samoli yana niyyar illata yaron da gigitattun marukansa ya sa Sana saurin shiga tsakiyarsu. Ta tare Samoli, hawaye na zuba daga idanuwanta, tana ta girgiza masa kanta haɗi da cewa, "No, please." Ɗago jajayen idanuwansa ya zuba a cikin nata yana kallon cikin ƙwayar idanta. "Move," ya faɗa a fusace. "Please," ta kuma faɗa, kuka na neman kuɓuce mata. Da sauri Samuel ya ce, "I said move." Yadda ya yi maganar ya sa duk ilahirin jikinta ɗaukar tsuma da kyarma, sosai bala'in tsoro ya yi masifar shiga jikin Sana, zagaye ta yayi yana sake nufar yaron wanda ke durƙushe yana goge jinin da ke zubo masa. Dakewa Sana ta yi haɗi da sake zagayawa ta shiga tsakiyarsu, ta jefa idonta cikin nasa, tana kallon sa tar ido cikin ido, cike da tsantsar tsiwa ta ce, "Wai me yasa kai azzalumi ne? Idan na ce ina son sa me za ka yi?" Ta faɗa ƙasa-ƙasa yanda babu mai jin ta sai shi kaɗai. Ido ya zuba mata cikin takaici da tsananin zafin da zuciyarsa ke yi masa. Cikin tsiwa Sana ta ce, "I hate you and I love him." Tas Samoli ya ɗauke ta da gigitattun maruka ita ma, babu wanda ya ji abin da ta ce masa sai ƙaran marin da ya yi mata suka ji. Cikin zafin rai Samoli ya ƙara nufar yaron gadan-gadan. Da sauri Sana ta kuma shan gabansa, hannunta dafa da saman kuncinta, ta ce, "Wallahi matuƙar ina raye baka isa ka sake taɓa shi ba. Abunka da mai bakar zuciya wanda yake dama a kufule." Aiko cikin zafin rai ya riƙo hannunta ya jefa ta gefe, Sana ta zube a ƙasa, da sauri ta kuma miƙewa ta ƙara nufarsa. Tana ƙoƙarin ƙara tare shi don kar ya kuma dukan yaron, amma kafin ta ƙarasa har ya isa ga yaron ya ca kuma wuyansa ya ƙara kifa masa mari. Da ƙarfi cikin tsiwa Sana ta ce, "I hate you, kuma ba zan taɓa karɓar soyayyarka ba." Cak Samoli ya tsaya, haɗi da sakin yaron ya faɗa a ƙasa. Baya yayi ya koma jikin motarsa, ya kifa kansa yana ji kamar yayi hauka. A hankali ya ɗago ya sa hannu ya dafe motar, haɗi da sunkuyawa yana kallon saman motar daga gaba. Sai lokacin ne matashin saurayin da sauran jama'ar da ke wajen suka fahimci abin da ke faruwa tsakanin Sana da Samoli. Miƙewa tsaye Samoli yayi, haɗi da riƙe ƙugunsa da hannu ɗaya, ya cusa ɗaya hannun cikin kwantacciyar sumar kansa. Da sauri Sana ta miƙe ta nufi inda yaron yake durƙushe, yana ta faman goge jinin da ke zubo masa daga bakinsa. Ƙoƙarin goge masa jinin ta fara yi, yaron ya yi saurin ja da baya cike da tsoro. Ƙarabinsa Sana ta yi ta kai hannunta saitin bakinsa tana goge masa bakin ta ce, "I'm sorry, ni ce na jawo maka." Ta faɗa cike da tausayawa tana kallon yaron. Kallo ɗaya za ka yi ma yaron ka tabbatar a matuƙar firgice yake, duk ilahirin jikinsa kyarma yake yi, kamar za ka ce masa ket ya ruga. Ido Samuel ya zuba wa Sana yana jin zuciyarsa kamar za ta fashe saboda tsananin raɗaɗi da ƙuna haɗi da zugin da take yi masa. Glass ɗin motar ya daka da ƙarfi, aiko glass ɗin ya tarwatse. Ya ji ciwo sosai a hannunsa, jini sai zuba yake yi, fuskarsa a haɗe yadda ka san an yi masa sammacin mutuwa. Ya kalle ta ya ce, "Zo ki shiga mota mu tafi." Ko kallon inda yake Sana ba ta yi ba, balle ta san Allah ya yi ruwansa. A tsawace ya ce, "Na ce ki shiga mota ko?" Motar da take kusa da shi idan ta motsa, to Sana ta motsa, ko gezau ba ta yi ba, ji yayi tamkar ya tsaga kirjinsa ya ciro zuciyarsa ya huta akan abin da yake ji. Bakin ciki ne yasa Samoli nufar Sana, ganin yadda ya nufo ta gadan-gadan ya sa gabanta dukan uku uku. Musifaffen tsoro ya dare mata a ranta, amma ta dake kamar ma bata san yana tahowa ba. Yana karasowa bai tsaya yi mata magana ba, ya damƙi hannunta ya fara janta da ƙarfi. Turjewa ta fara yi tana cewa, "Me haka malam, ina zaka kai ni ne? Ni ka sake ni, ka wani riƙe ni sai ka ce ubana." Wasu maruka ya ƙara zabga mata, bata san lokacin ta fasa gigitaccen kuka tare da dafe kuncinta ba. Ko ta kanta bai bi ba ya ci gaba da janta, yana isa ga motar ya buɗe ya danna ta a ciki, kana ya zagaya ya shiga haɗi da yi wa motar ki ya fusge ta kamar zai tashi sama. Cike da tsantsar mamaki ɗalibai suka bi motar da kallo har ya ɓace musu, kana kowa ya watse suna maganganu ƙasa-ƙasa, sosai Sana ke kuka kamar ranta zai fita. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a wade